Jama'a, kamar yadda aka saba da sunana Aliyu Muhammad, ni ne mai gabatar da wannan shiri a kowane lokaci. Kamar yadda nake gaya muku, shiri ne wanda yake bawa masu gidajen dambe dama da kuma 'yan dambe har ma da tsofin 'yan dambe, wato wanda ake kira all timers. To a wannan lokaci kuma wannan rana ta za mu iya cewa Talata, wanda ya daidai da 13 ga watan 8 shekara ta 2024, ga mu da sarkin sarakuna na masu ƙungiyar dambe, shine Mamman Bashar Ɗanliti, kuma ciyaman na gidan damben jihar Kano wanda ake fafata wasan a filin wasa na Ado Bayero Sakwaya da ke sabon garin jihar Kano. Na san masu kallo kuna bibiyan mu a wasan da ake fafatawa na naira miliyan 2 na mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ake fafata a jihar Kano, wanda a yanzu na san kuna tambayar mu mutum nawa suka rage, a ana yin wasan, a'a ba a yin wasan. To yanzu muna tare da shi mai gayya mai aiki Mamman Bashar Ɗanliti, sarkin sarakuna kuma ciyaman na masu na ƙungiyar damben jihar Kano. Mamman Bashar Ɗanliti, barkanka da wannan lokaci.
To Aliyu Muhammad, muna maka barka da ƙoƙari da abin da kuke na ci gaban dambe a Najeriya da kuma iya tallafin da kuke badawa harkar dambe a Najeriya da daga al'adun dambe a Najeriya da ƙasa gabaki ɗaya, irin ƙoƙarin da kuke yi na inganta wannan sana'a ta namu ta 'yan ƙasa, wanda 'yan ƙasa suke so, wanda kuma muke alfahari da shi a Najeriya. Ba wani wasa da muke alfahari da shi a Najeriya nan wanda ya wuce damben gargajiya.
Gaskiya ne.
Kuma iya gudunmawar da kuke badawa da faɗakar da mutane da cikin wannan harkokin wasannin, muna muku ban gajiya, duk da dai kuna yi ba dan kuɗi ba, kuma kun ɓata lokacin ku na rayuwarku da komai akan wannan harkoki na damben gargajiya, kuma ba za a rasa da 'yan kurakurai da ake yi ba, su kuma kasan duniya da sai da ɗan kurakurai.
Haka ne.
Da haka muna muku ban gajiya, kuma muna jinjina muku, muna sara muku, muna ɗaga hannunku saboda iya ƙoƙarin da kuke badawa a ƙasa gabaki ɗaya don jin daɗin walwalan mutane da jin daɗin 'yan ƙasa da ba su nishaɗi da inganta wannan al'adar tamu ta zama high a duniya.
ta kai inda ake so ta kai To Mamman Bashar Ɗanliti, kafin mu nutsa cikin wannan shiri ka'in da na'in, na san kamar yadda na gaya maka mutane suna ta tambaya, shin wai wannan wasa na da ake fafata a jihar Kano, ka san an ce wai jami'a, in aka ce jami'a, jami'ar dambe, ka san akwai jami'a ta karatu, akwai jami'a kuma.
Gaskiya ne.
To nan aka ce jami'ar dambe, kowa ya san jihar Kano ake nufi.
Gaskiya ne.
To mutane suna tambayar wasan da ake fafatawa na naira miliyan 2 na mai girma injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Ka san an gama na gwamnan jihar Kano ko?
Gaskiya ne.
Kuma akwai na sarauta ma wanda mutane su ma suna dako.
Bibiya za a yi kuma.
Shi ma mutane suna dako, suna cewa wai har yanzu waye sarkin nan ne, Alan ne sarki ko kuma dai an karɓe daga
A to ai har yanzu ba karɓe hannunsa ba tunda ba kuka
To mutane suna tambaya, ko ina ga ko shekaran jiya mutane sun kira ni suna tambaya wai Alin ne sarki har yanzu ko kuma dai takobin ta koma bazawara har yanzu.
A yanzu har yanzu shine sarki.
To na san To za mu ƙara, za mu zo kan wannan batu din ma.
Har yanzu.
Batun da muke ciki kafin mu tsunduma cikin wannan shiri kan wannan batu na damben naira miliyan 2, sarki, za mu dan ratse kaɗan kan wasan da ake fafatawa yanzu haka, a wanda ake fafata a nan jihar Kano, da kuma yanda shi kansa wasan ma ake inganta shi, ake tada ƙananan yara. Akwai wani yaro, sarki, yana nan yana motsi yanzu, in ka duba TikTok, in ka duba ƙananan social media, za ga shi yake tafiya, yaron da ake kira Kafu Dan Buci. Akwai wani yaro kuma wanda kwanaki mun yi fira da shi, wanda ake kira Shagon Shagon Jirgi Bahago.
Jirgi.
To akwai irin waɗannan yaran, sarki, da ake tasowa da su. Ka san yaro zaka da kaɗan da kaɗan da kaɗan da kaɗan yake tashi a cikin ɗan ƙaramin lokaci. Ka san muna da banganu da yawa a cikin ɗan ƙaramin lokaci. Su waɗannan yara, wanne hikima kake wajen ka ga ka motsa su sun zama mutane nan gaba? Shi wannan yaro Kafu Dan Buci dan an ce har ma ya sai fili a jihar Kano.
Eh, alhamdulillah, gaskiya ne, tunda yana ƙoƙari kuma yana ɗaukar nauyin ma iyayensa. Saboda shi kaga irin wannan sport ɗin da kake ganin shi, ba kowane mai gata ba ne yake yin cikin shiga cikin wannan sport ɗin. Sai wanda ya zamana cewa in dai combat ne a duniya za ka gani, ko boxing ko wani abu da wuya ka gani wanda ya gaje shi ko kuma mai dan mai kuɗi ya shi, saboda abu ne na duka.
Haka ne, gaskiya.
Duk wanda ka gani wani ya wahala a duniya ko kuma bai da gata bare fito ya zo, shi ke zama shahararre akan harkar wannan wasan. Bismillah, yaron kaga ɗin ɗan ƙarami amma yana ƙoƙarin cewa ya taimaka wa iyayensa. Ya kuma kaga har Allah ya sa yana samu har ya samu inda abin da zai sai fili. To kaga ai alhamdulillah. Kuma daga nan zai gina rayuwarsa cewa Zai zama kuma har yanzu ma dan bucin ma da ɗauko shi ma kai shi gidansu, daga gidansu dan bucin yake tahowa ya zo nan ya zo ya abu na ƙasa kuma ya je makaranta da safe.
Gaskiya ne. Haka ne.
To kaga abin da ake so kenan a kowane yaro mai kuka ga yaro, yara da yawa ga suna a duniya zaka su suna shan sholisho, suna son wasu abubuwa, ga hila wasu lalace, tarbiyyar su lalace. To duk wanda ya zo ya bai da gatan nan ya dan shigo cikin wanda zai iya rufa kansa asiri, ya ringa rufa abin da zai taimaki iyayensa har ya taimaka wa kansa, har ya taimaka rayuwarsa.
In na fahimce ka, Mamman Bashar Ɗanliti, kamar wannan wasa na dambe yanzu ya tashi daga kallon da mutane suke masa da. Da ka san mutane suna masa kallon, wato in ka ga ɗan dambe ana masa kallon shaye-shaye, ana masa kallon wani harka dai ta banza, amma ana kallon yanzu kamar tunda irin waɗannan yara ma suna tasowa haka ga su riƙe iyayensu, yanzu kamar wasan ya tashi daga wannan kallon da ake masa kenan.
To gaskiya ka san shi dambe da ya tafi abu kashi biyu ne zama tafi. Akwai wanda su suka gada, sun gaje shi iyaye da kakanni.
Wani ɓangare suka gada?
Kamar irin birnin Kebbi da kuma kamar yanzu kamar irin ɗiyan Siyalo dan waje, ko iya wanda ya dambe da su dan ƴaƴan dan Umaru ko ƴaƴan dan Cana ko to in sun zo sun shiga dambe ai gada suka yi.
Eh. Gada suka yi.
Eh, to kaga a birnin Kebbi, yankin birnin Kebbi da Sokoto da Zamfara, akwai wanda babanka yayi, kakanka ma ya dambe.
Kakanka ma ya dambe. Haka ne.
Mun ba ku da wata al'ada wadda ta wuce wannan damban.
Wanda ta wuce wannan damben, gaskiya ne.
Wannan damban shi zai haɗa gari da gari, a haɗu da wancan garin da wancan garin, a haɗu a buga ta wani abu da kamar yanzu ƙasar Hadeja, duk wanda ya gani a ƙasar Hadeja, idan ka samu mai shekara 50 ko 80 ko 60, za ka cewa wani iyayensa da kakanninsa da mai sun yi dambe. To kaga duka komai gado yanki yanki ne.
Gaskiya ne.
Wanda suka da yanzu kamar yan Shandan, Yalwan Shandan da sauran menene, ai kaga irin su Garkawa, kaga duk sun gaji harkar damban.
Irin su Garkawa. Dambe.
Kaga wannan duk gado suka yi, gado suka yi da harkar dambe.
Gaskiya ne.
To don haka kaga abubuwa wanda suka gada daban, wanda suka gada daban, wanda suka gada daban daban, wanda kuma ko waɗanda wanda suka haya kuma daban.
Gaskiya ne. Eh. Gaskiya ne. Wanda suka haya kuma daban.
Sannan kuma ka wasu daga ciki za a ga cewa ba gada suka yi ba, ba gada suka yi ba kuma kai da za stop ka tafi ka guri da Allah muna aiki kuma haba da Allah.
Amin. Ina ta masa haka ya iya gane. Yawa mu je Mamman Bashar Ɗanliti.
Za ka edit din wancan wani kire.
Eh, zan yanke shi.
To kuma akwai waɗanda damban rashin ji yasa suka koyi shi.
Suka shiga. Kila kuma wani kishi ne, kila ko ya ga an buge wani nasa, wani kuma kila ganin ana ba wani kuɗi sai ya zo ya shiga haka ne.
Wani kuma kishi ne ya shiga. Wani kuma damun gagararre ne bai ya ji a gidansu. Irin kaga da yawa mun san su irin su Kunnari, duk waɗansu sun shiga damben rashin ji na gida. Eh, to da haka irin waɗannan abubuwan suna kawowa.
Gaskiya ne.
To yanzu kuma damben ya zama duk duniya, ya zama sport.
Eh.
Tunda kana kallon Turawa suna towowa su zo su buga dambe.
Su zo su kalla, gaskiya ne.
Kwanan nan ma za a yi ƴan ƙasar Rasha za su zo su buga dambe a Najeriya. To kaga abu ya zama sana'a, ya zama sport a duniya. Ko ba wani a Afirka ma gaba ɗaya ba wani wasa da ake yake shelling yanzu a duniya ake kallon sa fiye da dambe.
Gaskiya ne, kamar dambe, gaskiya ne.
Kamar dambe. To kaga abu ne ya zama sana'a, sai dai ƙoƙarin ya za a inganta shi, ya za a gyara.
Gaskiya ne. A inganta shi. To Mamman Bashar Ɗanliti, bara mu ɗan taɓo kan mun tashi daga wajen yara, bara mu ɗan taɓo All Timers ɗin nan. Waɗannan tsofaffin 'yan dambe an ga kana motsa su. Wani za ga ya ce ya bar dambe shekara da shekaru, sai a ga ka dawo da shi dambe kuma ya zo yana motsi. Bara mu baka misali da irin Sarki Garkuwan Cindo. Bara mu baka misali da irin su Roget. Duk kaga sun bar dambe. Kamar irin Sarki Garkuwan Cindo ma ai ya bar dambe, ana ganin cewa
Shi ma wannan yana ƙoƙari fa.
eh
Wannan ba wanda bai da mara shi.
dan Najib wannan yaron ake.
Dogon Maniru ba. Ba da mara yi.
Shi wannan waye sunansa?
Dogon Maniru.
Okay.
Shagon Maniru. Yana da mara dan Ali, yana da mara dogon Messi, yana da mara kowa ma. Ushu wane ne duk yana da mara shi. Kwana biyu a nuna da auta yan biyar ke dambe.
Okay, akwai kisa.
Ba kisa. Ba suna ciwa.
Ummi wai tunda na dawo za ta dawo. Na ce to yanzu ke uwarki ta zo ta dinga kira na kullum. Ai ba gaya mata ke za ki zo nan ba. Ko nan da ta zo ba ta gaya mata.
Sarkin malamai na Sardauna.
Mai gidan daga sarkin malamai na Sardauna.
Ina da wata biyar ɗan Liti, ita zan sa. Na yi daɗe da yin biyar ban sa ba.
Ana dambe.
Abu ya dawo Abuja kenan.
Eh?
Abubakar na ce ya dawo Abuja.
Abu ya dawo mana.
Dama jirgi ya shiga.
Eh, ai tun jiya ya dawo.
Dogo, baran Maniru.
A gwarin ba da na bashi.
Ana cikin dambe, ana cikin dambe, garkuwa wata dan banza na Maniru, dogon Maniru, garkuwa wata dan banza, dogon Maniru, garkuwa wata dan banza, dogo na Maniru, ga dambe na, ga dambe na, ga dambe na, ana cikin dambe.
Na ɗauka, ya buge shi.